أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci wanda 'yan uwa maza da mata ya kamata su saurare shi, domin bayani ne za mu yi a kan wasu abubuwa ko kuma wasu magunguna da ya kamata a ce kowa yana da su a gida ko kuma a ɗakinsa, domin amfani da su a matsayin taimakon farko ko kuma taimako na gaggawa wanda ake kira a turanci first aid. Waɗanda waɗannan abubuwa guda biyar ne wanda ya kamata ko ba magidanci ba ne kai ko ba ki da aure a ce kina da shi ko kuna da shi a ajiye a gida, domin wasu larurori da suke iya tashi cikin dare ko kuma suke tashi a lokacin da kafin a kai ga neman magani wani abu kuma ya ƙara faruwa. Amma da taimakawar Allah da taimakawar waɗannan abubuwa da za a ajiye, za su magance kusan duk matsaloli na yau da kullum da suke damun maza da mata, manya da yara a gida. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyar. Abu na farko shine za a samo man zaitun. Abu na biyu za a samo man habbatus sauda. Abu na uku za a samo zuma. Abu na huɗu za a samo garin habbatus sauda. Abu na biyar shine za a samo garin hulba. Waɗannan abubuwa guda biyar insha Allah in aka samo su a gida, ɓangaren wasu matsaloli da ake samu ɓangaren namiji ko mace, babba ko yaro, duk insha Allah zan yi bayanin wasu hanyoyi da za a bi domin magance wani ba'ari na wasu cututtuka da aka fiye samu a cikin gida. Abu na farko, kamar macen da ta tashi cikin dare tana fama da ciwon mara, ko kuma al'adarta ta zo tana ciwon mara, ko tana fama da ciwon ciki, yanda ake yi, za a ɗebo wannan garin hulba ɗin, sai a ɗebi ƙaramin cokali a haɗa da ƙaramin cokali na garin habbatu sauda, a sa ruwa kofi 2, za a tafasa. In ya tafasa sosai za a sauke, sai a sa zuma kamar cokali 1 a juya, za ta sha kofi 1 da safe, ko kuma a lokacin da abin ya faru ta sha kofi 1, bayan awa 12 ta ƙara shan ragowar kofi 1. Insha Allahu daga lokacin da ta sha wannan, cikin ƙanƙanin lokaci wannan larura za ta lafa kuma za ta samu sauƙi. Sannan abu na biyu, ga wanda ya tashi yana fama da ciwon ciki, cikin dare aka tashi ana ciwon ciki, ko yaro ya tashi cikinsa yana ciwo, yanda ake shine za a samo rabin ƙaramin cokali, rabin teaspoon na habbatus sauda, za a haɗa da babban cokali guda 2 na zuma, za a kwaɓa. Idan babba ne zai ɗebi babban cokali guda 1 ya sha, idan yaro ne za a bashi cikin teaspoon ya sha. Insha Allahu shi ma cikin ƙanƙanin lokaci wannan haɗin yana lafar da ciwon ciki kowane iri ne. Sannan idan yaro ko babba ya tashi ko kuma aka wayi gari yana fama da matsalar ciwon kunne, ko kunne yana ƙaiƙayi ko yana ruwa, za a samo man zaitun, za a samo kamar ƙaramin cokali guda 1, sannan a samo rabin cokali na man habbatus sauda a haɗa guri guda. Za a riƙa ɗan samun auduga ana ɗan dangwala kaɗan, sai a riƙa ɗiga a kunna, a sa auduga a toshe. Insha Allahu shi ma wannan in aka yi shi kwana 1, kwana 2, wannan matsala za a rabu da ita. Sannan abu na gaba, idan akwai yaro a gida, ko da babba ne mutum ya tashi ko kuma yaro da daddare ya farka yana ta kuka, an rasa ma me yake damun shi, da abin da za a yi yaro ya shiru in yana kuka an yi amma ya ƙi daina wannan kukan, to a samo man zaitun a shafe masa jikinsa gaba ɗaya tun daga kansa har ƙafarsa. Insha Allahu da an yi mai wannan aka rarrashe shi ya kwanta, zai koma bacci ya ci gaba da yin baccinsa. Waɗannan dai a taƙaice su ne hanyoyi da za a bi domin magance wasu matsaloli da waɗannan abubuwa da muka lissafa. Sannan kamar ɓangaren ƙunar wuta, idan yaro ya ƙone ko babba ya ƙone, shi ma yanda ake yi, za a samo zuma sai a ɗan ɗiba da hannu sai a riƙa shafawa a hankali a wannan gurin da ƙuna take. Ma wannan zuma kamar yadda aka sani tana maganin ƙuna, domin tana hana ƙuna ta caɓe ko kuma ƙuna ta riƙa yin ruwa bare gurin har ya zo ya samu wata matsala. Saboda haka in ana so a samu waraka cikin sauƙi a ƙanƙanin lokaci ga ƙuna, shi ma ana shafa mata zuma. Da mutum ya ƙone, kafin a yi komai kar a sa ruwa. Mutum ya ƙone a bari gurin ya ɗan sha iska, sai a samo wannan zuma a shafa masa a wajen. Sannan wanda ya tashi ko kuma ciwon haƙori ya same shi.
Ko cikin dare ko ba da daddare ba, shi ma za a samo man zaitun, sai a ɗan samu auduga kaɗan a dangwala a riƙa shafawa a wajen, ko da dasa shi ne yake kumbura ko wajen haƙorin yake ciwo, shi ma wannan aka shafa insha Allahu ana samun biyan buƙata. Sannan kamar ciwon kai, wanda ya tashi da ciwon kai, shi ma ana samo man habbatu sauda sai ya shafe goshinsa da shi gaba ɗaya. Shi ma wannan biiznillahi ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci yake maganin ciwon kai, ko da migraine ne wanda ake ce da shi ciwon kai na gado wanda yake kama gefen kai guda, mutum yana fama da shi yana shafa man habbatu sauda, ƙwarai da gaske ana samun sauƙi. Sannan ga wanda ya tashi yana fama da ciwon ido ko ƙaiƙayin ido, ko da amosani ne kake da shi na ido, yanda ake shi ne za a samo zuman nan, amma fa a tabbatar da abubuwan da muka lissafa masu kyau ne. A samo wannan zuma, a samo shimi ko kuma abin da ake sa kwalli, in babu ma ko tsintsiyar kwakwa, an tabbata tana da salɓi sosai, kar a sa wacce take da kurji-kurji, in tana da sulɓi sosai ko tsintsiyar laushi, za a dangwalo wannan zuma a tsoma a ciki, sannan a sa a idon. In biyu ne yake ciwo a sa, in ɗaya ne yake ciwo a sa. Sannan hatta maganin amosani na ka ana yi, za a samo hulba garinta ƙaramin cokali a tafasa da ruwa kofi 1 ko fiye wata guda ɗaya. In ya tafasa sosai za a sauke, ba sai an tace ba. In ruwan ya ɗan fara hucewa sai a riƙa kwarawa kaɗan aka ana wankewa. Wannan aƙalla a wanke kai da shi sau uku a rana insha Allah. Shi ma matsala amosanin kai ko kai gashi yana karyewa ne ko yana yin dusa-dusa, in aka yi wannan insha Allah ana samun biyan buƙata. A taƙaice dai wannan su ne abubuwa da ake buƙata domin magance wasu matsaloli da suke faruwa a cikin gida ko kuma matsaloli na yau da kullum da suke faruwa. Ga wayannan hanyoyi insha Allah a yi ƙoƙari a nemi waɗannan abubuwa da muka lissafa a ajiye su a gida, suna da matuƙar muhimmanci domin wata cutar kamar yadda muka faɗa cikin dare take tashi, kafin safiya ma ko kafin a nemi wani magani za ta yi wata illa. Amma ta hanyar bin waɗannan hanyoyi insha Allah za a ga an samu waraka kafin ma safiya ta yi. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya tuntuɓar mu ta nambar ko kuma ta WhatsApp ko ya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta, wannan bayani yana da matuƙar muhimmanci a tura shi group ko kuma a tura wa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.